العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم.
A darasin da ya gabata mun san haruffa su kaɗai ya ake karanta su, mun kuma san yaya ake karanta wasulla. Yanzu abin da za mu gani shine yaya ake haɗa wasali da harafi. Waɗannan wasulla guda uku za mu haɗa su da dukkan haruffan da muka karanta a baya, wadda za mu ga cewa in aka haɗa kowane harafi da ɗaya daga cikinsu me zai bamu. Sai mu fara mu gani. Zan karanta su ne a haɗe, suna fitowa ina karantawa. A, U, I, Ba, Bu, Bi, Ta, Tu, Ti, Tha, Thu, Thi, Ja, Ju, Ji, Ha, Hu, Hi, Kha, Khu, Khi, Da, Du, Di. Ga abin da muka karanta za su zo, kai ma sai ka karanta. To mu je haruffa na gaba. Za, zu, zi, ra, ru, ri, za, zu, zi, sa, su, si, sha, shu, shi, sa, su, si, za, zu, zi, ta, tu, ti. Za, zu, zi, a, u, i, gha, ghu, ghi, fa, fu, fi, ƙa, ƙu, ƙi, ka, ku, ki, la, lu, li, ma, mu, mi. Na, nu, ni, ha, hu, hi, wa, wu, wi, ya, yu, yi. Yanzu abin da ya rage mana shine bitan waɗannan abubuwan da muka gani yau da kuma karatun da muka karanta a baya. Mutum zai ta maimaitawa ta yadda sai ya haddace kowanne daga cikinsu, ta yadda duk inda ya ga ɗaya daga cikinsu, haruffa su kaɗai ne, wasulla ne, harafi ne haɗe da wasali, ya san yadda zai iya karanta shi. Wannan zai ba shi daman fahimtar darasinmu na gaba, wadda shine haɗa kalmomin Larabci da yadda ake karanta su. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.